Da kuma yanke zumunci. Allah ya samu dace. Mukan yi ƙoƙarin ba da amsoshin tambayoyi da 'yan uwa suka turo, abin da ya sauƙaƙa daga cikin tambayoyin 'yan uwa, wanda ba za mu iya game tambayoyin gaba ɗaya ba. Galibinsu wasu an amsa su, wasu kuma ba su da wani ma'ana. Tambaya wadda take ba ta da wani ma'ana, galibi ina ƙoƙarin cince tambayoyin da suke da amfani. Tambayar da mun sha ba da amsoshi irin su, wani bi mukan gaskiya ba da rashin ba su muhimmanci ƙwarai. Kenan ko da ɗayan uwa wanda suka turo tambayoyinsu suka gaba mu ba da amsoshinsu ba, to ba mamaki mun ba da amsoshin ba a wuce lokuta kalilan da suka gabata wani ya yi irin wannan tambayar. Wani bi shi yasa nake tsallake wasu tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Kuma wani bi amsa tambayoyin yakan ɗaukan mana lokaci. To, tambaya ta farko, wannan yana tambaya dangane da kishi, namijin da bai kishin iyalin shi, mutumin da bai kishin iyalan shi, yana da aure bai kishin matar shi. To, wannan hadisin Abdullahi dan Umar kaɗai ya ishe shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, hadisi ne marfu'i, Annabi ya zana mutane guda uku, yake cewa ba za su shiga aljanna ba, ko kamshin aljanna ba za su shiga ba. Daga cikin ukun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa akwai addayus. Addayus, wanda bai kishin iyalansa, mutumin da ba ruwan shi da matansa, bai kishin su, wake shiga gidan shi, ina iyalan shi za su, ba ruwan shi, shi bai damu da tarbiyyar 'ya'yansa ba, tarbiyya irin ta addini. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bai shiga aljanna har abada, ko kamshin aljanna ba zai shi ba. To kaga abun akwai tsoratarwa ciki, a ce mutum yana da aure, yana da mata, ko yana da matar shi, a ce bai kishinta. Ba kishi ba ne ba ka musu abubuwan da suke buƙata, a'a, shi zamanto kana kula da su, kana kula da tarbiyyar su, inda wake shiga gidanka, wake hita, shine rashin kishi. Matarka tana sa sutura irin ta addini, an gane ko, shine rashin kishi. Mai wannan suffa, Annabi ya ce bai shiga aljanna. Kenan mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da wa matanmu suke mu'amala, da wa suke hulɗa. Wannan shine abin da ya kamata gare mu. Allah ya samu dace. Wannan yake cewa, bisa ga bayani da muka yi rana wata yau, yana tambaya dangane da abin da yake kishin ƙasa. Kishin ƙasa, ya ce wai ya halatta mutum ya kishin ƙasarsa? Ya halatta mutum ya kishin ƙasa? Kishin ƙasa halal ne, ya halatta mutum ya kishin ƙasarsa. Amma idan ya zamanto ƙasa, me yasa kake kishinta? Wannan akwai abubuwan lura ciki. Mi ke sa mutum ya kishin ƙasarsa? Ana fahimta ko? Mi ke sa ka yi kishin ƙasarka? Idan ya zamanto ƙasa ce wadda take ƙoƙari wajen addinin Musulunci, dole ka yi kishin ƙasa, dole mutum ya kishin ƙasa. Amma hadisi wanda ake dangana ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ce mutumin da hubbul watan min al-iman, son ƙasa ko son gari yana daga cikin imani, wannan ba hadisi ba ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ƙarya ce aka jingina ma Annabi. Kuma shi son ƙasa ba zai sa kuma ka ci mutuncin 'yan uwanka musulmai ba. Kun gane ko? Tunda yanzu kaga abubuwan da suke faruwa cikin al'ummanmu dangane da hitina da ake ta yi tsakanin malamai. Kaga daga cikin malamai akwai masu cewa su suna yi ne don kare ƙasarsu, suna yi ne saboda kishin ƙasa. Duk da cewa abin da muke faɗa kan shi, wannan ƙadiyya da ta faru tsakaninmu da 'yan uwa, kaga kauce ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne tun farko ya sababar da wannan, kauce ma shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kauce ma tarbiyya ta Musulunci. Musulunci ya karantar da mu in za ka magana ka yi ta da ilimi. To kaga tun farko abubuwan da suka kawo wannan hitina da rikici Malamai da suka shiga cikin abin da bai shahe su ba. Kun gane ko? Malamai suka shiga cikin abin da bai shahe su ba. Ɓangare ne na ƙasa da aka yi bayani cewa ga abubuwan da suke faruwa, da malamai sun yi shirunsu, su shugabannin da aka zarga cewa sun yi yunkurin yin wani abu ko suna nan suna shirin yin wani abu, su hito su kare kansu. Kun gane ko? Su hito su kare kansu. To watakila ma kahin su shugabannin su ji maganar, tuni malamai sun yi wuce abin da bai shahe su ba. Daga nan kaga su kuma al'umma sai suka samu dama. To kaga malami shi hito shi ce shina yin abu ne wai saboda kare ƙasa, kaga akwai jahilci cikin maganarsa. Yan uwantaka ta musulunci tana gaban kishin ƙasa. An gane ko? Yan uwantaka ta musulunci ba ka haɗa ta da kishin ƙasa. Ba za ka yi hada da ɗan uwanka musulmi ba ko jefa ma juna magana saboda wai son ƙasa. Ina ji daga cikin malamai waɗanda ke cewa su ba 'yan siyasa ne ba, kuma su ba a ba su kuɗi ba, kishin ƙasa ne yassa su suke magana. Kaga wannan jahilci ne. Ba za ka yi hada da ɗan uwanka musulmi ba saboda wai son ƙasa da kake yi, ko ka ce kai kana kare ƙasarka ne, kuma kariyar da kake yi hada ne kake da ɗan uwanka musulmi fa. To kun ga abin da ba a hihita son ƙasa, hatta iyayenka in dai ba Allah suke bi da manzansa ba, ba za ka hihita su ba akan yan uwantaka ta addini da wani. Haka ai mun karanta aya, Allah madaukin sarki ke cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, sai ce walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ko da mahaifanka ne, ko da 'ya'yanka ne, ko da danginku ne, ko da 'yan ƙasarku ne, kada ka hihita su akan dan uwanka musulmi. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana al-muslimu akhul muslim. Kun gane ko? Kuma Allah madaukin sarki yake ce muna innamal mu'minuna ikhwa, musulmai 'yan uwan juna ne. To zaka gani hatta daga manyan malamai waɗanda muna girmama su, muna ba su girmamawa ƙwarai, sai ka iska malami ya hito shina bayani yana cewa, kuma farko zai yi magana ne dangane da abin da ya shahi wautar da wasu masu magana ta jahilci ta kowane ɓangare. Zai ce an samu wasu wawaye daga cikin du'at, daga cikin malamai da ɗaliban ilimi, suna jefa ma juna magana, yana wautar da su. Kuma can ƙarshe cikin bayanansa sai ga shi ma ya koma wawan. Wautar da yake ma wautar da wasu, shi ma sai shiga wauta irin ta waɗancan, ma'ana sai shi koma ɓangare guda. Kun gane ko? Ƙarshen maganarsa sai shi koma shi na sukar wani shugaba da mutanensa sun aminta da shi. Kaga ba ka zo ba ne dan kai kara maslaha, tare da dukkanin girmamawa. Wannan girmamawa ta sa muka yi ta magana kan ɗaliban ilimi da kuma da cewa a sassabta magana, saboda abun ba zai haifar da alkhairi ba in a ce a yi ta ƙoƙari don kare ƙasa. Wannan ba alkhairi ba ne ba. Kuna fahimta ko? Wannan ba alkhairi ba ne ba. Malami, ka tsaya ka kama mutuncinka, kar ka sake ka yi faɗa da 'yan uwanka musulmi kan wai kare ƙasa ta kowane ɓangare. Kuma muna kira ga 'yan uwa du'at masu abin nan su wannan zance a liƙe shi, kowa ya sassabta a shiga abin da yake amfana da al'umma wajen karantar da al'umma. Kuna fahimta ko? Wannan ba alkhairi ba ne ba. Don haka mutum zai iya yin abu dan ƙasarsa, amma kada son ƙasa ya sa ya fifita son ƙasar shi akan ɗan uwan shi musulmi. Wannan musamman waɗanda muke da alaƙa mai girma da su, yan uwa, wannan ba alkhairi ba ne ba. Wannan ɗabi'a ce ta maguzawa, maguzanci ne ka fifita ƙasarka kuma abin da baka da dalili kansa. Wallahu musta'an. Dan gaskiya kamar da yan uwa sun kai ta bayani, abu ne wanda in ba an yi faɗakar da al'umma ba a daina wannan cin mutuncin juna, ba ɗabi'u ba ne na musulunci. Kuma duka waɗanda suka shayo wannan fa malamai ne fa, malamai ne. Kuma daga cikin manya-manyan malamai. Abun haushi shine zaka ga malami da muna girmama shi, mutum mai wanda abun girmamawa, amma daga ƙarshe cikin bayanansa zai zo don shi kare Hitinar da take suka da wasu da ke cikin yi, kuma yana wautar da su, kuma ƙarshe sai ka ya koma ɓangare guda. Kamar ka zo ne don kai sulhu tsakanin mutane masu rikici da juna, kuma ƙarshe sai ka koma kana goyon bayan guda. Kaga wannan baka zo da abin da yake shine daidai ba. Ana fahimta ko? To Allah ya samu dace. Za mu tashi babu tahrimil uquqi wa qati'atir rahim. Na'am. Na'am.
باب تحريم العقوق وقطيعة الرحم. قال الله تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. وقال تعالى: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Mala yake cewa babu tahrimil uquqi wasilatir rahim, wa qati'atir rahim. Babi da yake magana kan tahrimil uquqi, haramcin saba ma iyaye, haramcin saba ma iyaye, wa qati'atir rahim, da haramcin yanke zumunta, haramcin saba ma iyaye da kuma haramcin yanke zumunta. Kenan shine ba'ana babu tahrimil uquqi, babin da ke magana kan haramcin al-uquq. Bi ma'ana za mu ga daga aqqa ne zai zamanto fi'li madi, ya uqqu sai zamanto fi'li mudari, masdarin sai zamanto uquq. Kenan daga sabawa, saba ma iyaye, wa qati'atir rahim, da kuma haramci na yanke zumunta. Kun san babin da ya gabata ya kwadaitar da mu ne falala na biyayya ga mahaifa da kuma wajen sada zumunci. Qala Allah ta'ala, malam sai ya fara da abin da ya saba na jayo ayoyin Alkur'ani dangane da babin da ya kula, sai yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Idan ba ku manta ba, wannan aya ko waɗannan ayoyin malam ya karanta mana su, su ne ya kulla a cikin babin da ya gabata. Shine Allah yake cewa fa hal asaitum in tawallaitum, ma'ana yaya abun zai kasance in asaitum, idan kuka zamanto, in tawallaitum, idan kuka zamanto kuka juya baya dangane da abin da ake karanta muku na ayoyin Allah, an tufsidu fil ard, kuka zamanto kuna masu ɓanna saman ban ƙasa. Al-ifsadu fil ard shine dukkanin wani abu na kawo ɓanna saman ƙasa, fashi da makami, sata, sai da ƙwaya, duka yana cikin al-ifsadu fil ard, ɓanna saman ƙasa. Allah ya ce wa tuqatti'u arhamakum, kuma kuka zamanto kuna masu yanke zumunta, kuna yanke zumunci da yake tsakaninku da 'yan uwanku. Allah ce ula'ika alladhina la'anahumullah, waɗanda suke ɓanna saman ban ƙasa da waɗanda suke masu yanke zumunta ta 'yan uwa, Allah ke cewa waɗannan la'anahumullahu, Allah maɗaukin sarki ya tsine musu albarka, ma'ana Allah ya nisantar da su daga rahamarsa. Fa asammahum, kuma Allah ya kumurtar da su, ya bi ma'ana maida su kurame, ba sa jin gaskiya. Wa a'ma absarahum, kuma Allah ya makantar da idanuwansu, ba sa ganin gaskiya balle su yi aiki da ita. Nan ba ana nufin makafi ba ne ba, a la la la, ba makanta ta ido ba. La ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
Ba'ana ba makanta ta ba sa gani ba, suna gani kuru-kuru, za su iya zuwa kasuwa, za su iya zuwa wurin aiki, amma Allah ya makantar da ganin su na ganin abin da yake shine ya cancanta, abin da ɗan adam ya kamata ya ɗora dangane da abin da Allah ya umarce shi. Kuma Allah ya kumurtar da kunnuwansu, ba sa ji, ma'ana ba sa jin gaskiya. Duk abin da gaskiya ne an faɗa musu su suna ji, amma kuma ba sa aiki da ita. Shine ma'anar da Allah madaukin sarki ta ula'ika ladhina la'anahumullahu fa asammahum. Allah ya tsine musu albarka, masu yanke zumunci da waɗanda suke ɓanna saman ban ƙasa, kuma Allah ya kurumtar da su, ba sa jin gaskiya. Wa ama absaruhum, kuma Allah ya makantar da bi ma'ana gannansu, idanuwansu. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa walladhina yanquduna ahdallahi, lalle waɗanda suke yanke alƙawalin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan ƙarfafa shi, bayan an ƙarfafa wannan alƙawali, sun ɗauki alƙawali ga Allah cewa za su bauta ma Allah shi kadai, kuma sai sun kawarware shi. Dukkaninmu mun ɗauki alƙawali cewa za mu kaɗaita Allah, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke ba mu labari cewa tun muna ƙwayar zarra, muna cikin kumayya ta zuriyar Annabi Adam alaihi salam, muka ɗauki alƙawali cewa za mu kaɗaita Allah, ba za mu haɗa shi da kowa cikin bauta ba. Amma ɗan adam sai ya zo ya warware wannan alƙawali. Ko mun ɗauki alƙawali cewa ba za mu cutar da 'yan uwanmu ba waɗanda suka ba mu alƙawali, Allah ya hana, mun ɗauki alƙawali ba za mu yi haka ba, daga ba sai mu zo mu warware wannan alƙawali. Duka yana shiga alladhina yanquduna ahadallahi, masu warware alƙawalin Ubangiji, min ba'di mithaqihi, bayan an ƙarfafa wannan alƙawali. Sai Allah yake cewa wa yaqta'una ma amara Allah bihi, kuma suka rinka kace abin da Allah madaukin sarki yayi umarni da shi, an yi sala a sadar da abun, sai su kuma suke kace shi. Shine zumunci. Allah ya yi umarni da cewa a sada zumunci, su kuma sai suna kace shi, ma'ana suna yanke zumunta saboda wata maslaha tasu ta duniya, ko saboda wani abu da ya faru da 'yan uwansu, sai su ce da mu da wani ba mu ba su, da ni da wani har abada. Wani ma zai ce ko lahira kan mu gamu da wani. In ka bincika kuma bi a khaffi shay, ƙaramin abin da bai kai ya kawo ba, mutum zai faɗin wannan magana, ya jahilci sha'anin lahira. To Allah yake cewa masu irin wannan, ula'ika lahumul la'natu, masu irin waɗannan siffar, la'antar Allah ta tabbata gare su, tsinuwa kenan. Al'ibadu min rahmatillah, nisanta. Duk da kaga Allah madaukin sarki cikin Alkur'ani ya ce Allah ya tsine ma mutum ko Allah ya ma mutum kaza, ma'ana Allah ya nisantar da shi daga rahamar sani, ba shi ba rahamar Ubangiji. To shine Allah ya tsine musu. Bancin haka Allah ce walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida. Inda an ce ma mummunan gida ai ko ba waɗa ma lahira ka san ko ina ne. Suna da mummunan gida ranar tashin kiyama, masu irin wannan, masu yanke zumunci da waɗanda sun ka yanke alƙawalin da suka ɗauko wajen ubangijinsu, suna da mummunan gida, shine wuta ta tabbata gare su. Wannan aya tana cikin Suratul Ra'd. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Waɗannan ayoyin da muka karanta suna magana ne dangane da abin da ya shaye zumunci, ko suna ƙarfafa mu kan mu sake mu yanke zumuncin yan uwa, dangi, kan mu yanke zumunci da su. Duk abin da ya faru tsakaninka da yan uwanka, kakka yanke zumuntaka da su. Duk abin da ya faru, kakka sake ka ce ma dan uwanka ba ni ba kai. Duk abin da zai faruwa ka riƙe shi cikin zuciyarka, amma zumuntar na kaka yanke. In ma shi bai zo ma, kai ka zo. Ana fahimta ko? Saboda kai ka kuɓuta daga fadawa cikin tsinuwar Ubangiji da fadawa cikin mummunan gidan nan da Allah madaukin sarki ba mu labari a nan. Allah yake cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Allah madaukin sarki qada ya zartar, ko amara ya ba da umarni cewa Allah ta'budu illa iyya, kada ku sake ku bauta ma kowa sai Allah shi kadai, ka ku haɗa Allah da wani. Sai ce wabil walidaini ihsana, sannan iyayenku guda biyu ku kyautata musu. Kaga ita kuma wannan aya tana magana kan biyayya ga iyaye. Iyaye guda biyu ku kyautata musu, ku yi musu ihsani, ba bauta musu ake ba, kyautatawa ake musu da kula da su. Kai zaman to kana cikin ni'ima, iyayenka na cikin azaba, ma'ana suna cikin wahala da uquba. In kai haka baka kyautata ba. Kai zaman to baka ladabi gare su, baka girmama su, in kai haka baka kyauta ba. Kai zaman to babanka na ƙasa, kai kana sama, in kai haka baka kyauta ba. Kai zaman to babanka na magana ko mahaifiyarka na magana, kai ma kana magana, in kai haka baka kyauta ba. To Allah ya ba da umarni da cewa iyaye a kyautata musu.
Sai Allah yake cewa imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin mahaifanka manyanta ta kama shi, girma ya kama shi, ya tsufa, aw kilahuma, ko su dukan guda biyu, uwa da uba, kan riske su, bi ma'ana manyanta ta kama su, da mahaifiyarka da mahaifinka, idan suna ma magana, Allah ce fala taqul lahumu uffin, duk abin da suka yi ma kaka ce musu uff, kaka ce musu uff. Ya ka ce uff, ma'ana adna maratibil islam, abu ne maratibil isa, mafi ƙarancin abun munanawa shine suke ce ma uff. Yan ce uff, ma'ana adna maratibil isa, duk abin da ka san karancinsa na munanawa, duk abin da iyayenka suka faɗa ma kaka ce musu uf, kaka ce musu a'a, kaka yi musu gardama. Wannan yana daga cikin biyayya ga iyaye, in suna magana duk abin da suka faɗa ma. Shi yasa Allah ya ce in suka girma mayyanta ta kama su, saboda Allah ya san irin in iyaye sun girma za su koma wani yanayi, tsufa ya kama su, za su koma wani yanayi na sai haƙuri. To duk abin da suka yi ma kaka yi gardama da su, kaka ce musu uf, kaka ce mu kun dame mu, kaka ce Allah ya raba ni da ku lahiya. Duk da cewa addu'a ce ko addu'a ce ake yi, Allah ya raba mu da ku lahiya, addu'a ce, amma galibinta an gane ko su gangara dai ba tare da an samu matsala ba. Na'am. To haka kaka ce musu uf, kaka yi musu gardama. Allah ya ce wa qul lahumu qawlan karima, in ma sun yi ma magana wadda ba ta da daɗi, kai ka faɗa musu magana mai ta karamci, ka faɗa musu magana ta girmamawa ta iyaye, kai musu magana ta girmamawa. Allah ya ce wakhfid lahumu janaha dhulli, sannan ka sassautar da hikahikan kaskanci, ka kaskantar da hikahikan rahama. Wakhfid, ka shinhuda musu janaha dhulli, fikafikan ma'ana kankantar da kai, na tausayawa, minar rahama, na tausai da jin kai wajensu, ma'ana ka yi tawazu, ka kankantar da kanka gaban iyayenka. Ba ana nufin ka sassabta da adam da yake ko a'a, ana nufin in suna magana ka kankantar da kanka. In kana gaban iyayenka ka mai da kanka ba kowa ba, an gane ko, ka mai da kanka ba kowa ba. In an yi tambaya mahaifinka na gauri, kakka yi zarbulli wajen ba da amsa, ka bari shi ba da amsa sai ya baka umarni. Idan ga abun hawa, kai ka zamna ƙasa, babanka shi hau sama. Shine wakhfid lahuma janaha dhulli, ka mai da kanka ba kowa ba gaban iyayenka. Ba ana nufin ka duka musu ba, an gane ko. Akwai daga cikin waɗanda suke ganin cewa wannan aya tana magana ne dangane da durƙusawa wajen gaida iyaye. Wannan kuskure ne. Sai su ce ai da Allah ya ce wakhfid lahuma janaha dhulli, ana nufin kenan wai ka duka in zaka gaida iyayenka, ka durƙusa musu. A'a, ba durƙusawa bace ba girmamawa, ba shi ba ne. A'a, ka kula da su, in suna magana ka yi shiru, ka ba su abin da suke buƙata in kana da, ka tausaya musu, ka ji kansu, ka rinƙe musu addu'a. Duk abin da suka baka umarni, in ba ya saba ma Allah ba kai. Ba ana magana kan durƙuso ne ba, durƙuso haramun ne. Ko mace ta durƙusa ma mijinta, sai ta aza goyiyanta ga ƙasa, duk da yanzu ma matan sun bari ko matan yanzu na birni ba su yi, ƙauye ne ake samun haka. Akwai masu yi ko malai ce akwai kabila masu yin haka nan. Ba to wannan haramun ne, ba a durƙusawa, an gane ko, ba a durƙusawa. Kuma ita girmamawa abu ce da ake buƙata ko da yaushe, mace ta girmama mijinta, kuma ɗa shi girmama iyaye, ba wai durƙusawa ba. Za ka sa mutum zai durƙusa ma kuma zai iya zagin ka, an gane ko. Ba durƙusawa ba ce ita ce ake buƙata, a'a. Wannan aya ba tana hani ba. In ma ka kwatanta wannan aya da cewa durƙuso ne, to ai akwai wani wuri can cikin Alkur'ani da Allah yake cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ko ka kenan Annabi ya durƙusa ma masu imani, ga waɗanda sun ka bi shi Annabi ya durƙusa musu? A'a, bi ma'ana ka tausaya musu, kun gane ko, ka tausaya, ka ji kansu, ka rinƙa musu addu'a. Shine ma'ana sassauta hikahikan rahama, bi ma'ana ka ji kansu, ka kankantar da kai, at-tawadu, ka kankantar da kanka gaban iyaye.
Sai Allah madaukin sarki yake cewa wa qur rabbi irhamhuma, kuma ka rinka ce ma iyayen nan naka guda biyu, da uwa da uba, ya rabbi, ya ubangiji, ma'ana rabbi irhamhuma, Allah ka ji kansu, ka tausaya ma iyayena, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka ji kaina, suka so ni, suka ji tausaina lokacin ina dan jinjiri, ina yaro ƙarami. Ka duba kai da kake da yaro yanzu, musamman kana da yaro dan shekara 2, 3, yadda kake wahalhalu kai ne. Akwai wanda tun da safe zai tashi ya kai yara na lakwal, ya kai su makaranta tun da sassafe, yana so ya kwanta ya huta, amma saboda suna lakwal, yaro ba lahiya, a yinan a yinan, yaro in bai kwanta ba babu kwana. Yadda kake kula da yaranka, to haka su ma iyayenka sun kai ma kai ma. To sai ka rinka musu addu'a, Allah ka tausaya ma iyayena, ka ji kansu kamar yadda suka ji kaina lokacin ina yaro ƙarami, sun tausaya mini, ni ban ma san abin da suka yi mini ba. Akwai yaron da in uban shi ya shigo babu solani ga hannu, to babu kwana da dare, dole sai ya sayo solanin nan, an saba ba shi solani. In ka saba musu da kaza, in baka yi ba su, tunda shi yaro bai san babu ba, bai san babu ba, shi kullum akwai ya sani. To yadda kake shiga tashin hankali, wani zai zo yana kuka saboda ɗiyan shi ba su, shi dan bai ci ba bai damuwa, amma saboda yaran shi ba su ci ba, suna sun kwanta da yunwa. To wannan tausayi ake so ka rinka ma iyayenka, kana addu'a gare su kamar yadda su ma suka ji tausanka lokacin kana, musamman mata ma, su da sun ka aihu, yaro hito daga cikin cikin su, sun ji zafi, sun ji zafi na aihuwa, wasu su mutu su rasa rayukansu saboda aihuwan nan taka. In baka tausaya musu ai baka kyauta ba, in baka ji kansu ba baka kyauta ba, in baka yi musu biyayya ba baka kyauta ba. Ka ga yadda mata, ka tambayi likitoci masu amsa aihuwa wajen mata, yadda suke kururuwa wajen aihuwan nan, suke jin zahi. To Allah ya ce ka kisautar da ka rinka musu addu'a. Hadisi na farko, malaki cewa an Abi Bakarata.
وعن أبي بكر نفيع بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟
صلى الله
ثلاثة. قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله، وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس، ثم فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا: ليته سكت. متفق عليه.
Hadisi na farko, wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu. Hadisi daga Abu Bakra, shine Nufai dan Haris, yardar Allah ta tabbata a gare shi, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin ba zan ba ku labari ba dangane da abin da yake mafi girman zunubai? In ba ku labari daga abin da yake shine mafi girman zunubai? Talatan, annabi sai da ya faɗi wannan magana har sau uku. Ba zan ba ku labarin mafi girman zunubai ba, akbaril kaba'ir, bi akbaril kaba'ir, da mafi girman zunubai, zunubai mafi girma. Annabi yana maimaita wannan magana sai da annabi ya faɗi so uku. Ka san magana tana da faɗi. Qulna bala ya Rasulullah, sahabbai suka ce gaba ɗayan su, ya ma'aikin Allah, a bamu labari menene zunubi mafi girma, zunubai mafi girma, a faɗa mana su. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa al-ishraku billahi, hada Allah da wani, shirka ga Allah. Shirka ga Allah ita ce mafi girman zunubai, shine zunubi mafi girma, hada Allah da wani, abinda babu wanda ya iya yin shi sai Allah, sai ka nemi wani ya yi mashi. Abinda babu wanda ya kawo shi sai Allah, sai ka nemi wani shi ma shi. Shine shirka. Shirka tana da hadari. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya diba duk zunubai, Allah ya ce zai iya gafarta su ga wanda ya so, duk zunubi. Allah yake cewa lalle Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wai Allah ya ce dukkan zunubai yana gafarta su. Allah bai gafara ga wanda ya mutu yana shirka. Shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafarta duk wanda ya hada shi da wani. Ma'ana nan idan mutum ya mutu bai tuba ba, shine ma'anar.
Duk wanda ya mutu bai tuba ba yana shirka, Allah ya ce ba zai taɓa gafarta masa ba. Amma sai ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk abin da bai kai shirka ba, Allah zai yafe shi, ko shi ba ga kowa ba fa. Sai Allah ya ce liman yasha, ga wanda Allah ya so ya yafe ma. Allah ka samu na cikin waɗanda za ka yafe ma. Amma sai ya ce ita shirka bai yafe ta. Shirka tana da haɗari. Kaga rashin sanin haɗarinta shi yasa mutane da yawa sukan fadawa cikin shirka ba tare da wasu sani ba. Yanzu abin da ya faru, ina ji ba a wuce wasu lokuta ba, da aka samu wasu 'yan bori ko da matsafa da bokaye mushirkai waɗanda suka fito suka yi magana cewa za su kare ƙasanmu, ko suna da aljanu ko da za su kare ƙasa, za su tura aljannai, har da wani mai suna na Suleiman an ce za su kare ƙasa daga cikin aljannun. Suka ce saboda ƙasar an gina ta ne dama tun harko da aljannu, suna da abin da zai sa su kare ƙasanmu. Kaga wannan maganar wallahi tana da hadari. Suna da abin da za su kare ƙasanmu, ko sai da yawo ko wata ƙasa za ta kamo na hari, suna da abin da za su sa na ɓangaren aljannu su kare mu. Me jiya ta yi ballantana yau? Tun tarihin duniya gaba ɗaya, wace ƙasa ce ta taɓa samun ci gaba ta ɓangaren bokaye ko 'yan bori ko matsafa? Babu. Mu da Allah muka dogara. Ƙasanmu babu wanda ya isa kare ta sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan magana tasu magana ce mai girma, magana ce haɗari ne wallahi ga ƙasa. Allah yakan iya sababar da musifa ta samu mutanen ƙasa, musamman in aka yi shiru aka ƙyale. Ba wai mu abin da ya shafe mu ko sun gana da wa shi shugaban ƙasa, kamar da ake cewa shugaban ƙasa ya gana da su. Shugaban ƙasa yana da dama ya gana ga hatta mutanen da suka zo kafirai, manya-manyan kafirai, shugaban ƙasa zai iya gana da su saboda na kowa ne. Amma mu abin da ya dame mu maganar da sun kai, ba gana wasu da shugaban ƙasa ba, in saha in ma ya gana da su. Shugaban ƙasa zai gana da kahiri ma, zai gana da kowa, na kowa ne shi. Amma furucin da suka yi cewa za su kama ƙasan mu agaji, aljannu da ko wasu abubuwa za su kare ƙasan mu, wallahi hadari ne mai girma. Matsafi masharranci ne. Wasahiru min al-khasirin dauman wala yuflihu abada. Masihirci ko boka ko dan bori ko matsafi cikin hasara shiki, har abada ba zai taba samun nasara ba, babu nasara gare su. Shi yasa Allah ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Har abada masihirci ko dan bori ko matsafi ba zai taba samun nasara ba, zai taba samun ci gaba ba, ba zai taba samun rabauta ba. Haisu ata, a duk inda ya zo, duk inda ya zo ba zai taba samun nasara ba. Shi yasa shari'ar musulunci ta tsaurara hukunci dangane da mutumin da yake boka ko matsafi. Aka tsananta hukunci mai tsanani ga mutumin da aka tabbatar da matsafi ne ko boka ne ko dan bori ne ko wani dai daga cikin mushirki. Shari'a ta tsananta sosai wajen hukunta su. Shi yasa zamanin Umar radiyallahu anhu, lokacin yana shugaban mummunai, yana khalifa, arsala ila umara'ihi, ya aika ga dukkanin wakilai ne, gwamnoni ne, wa kataba lahum an iqtulu kulla sahirin wa sahira. Ya aika musu cewa duk wanda an ka kama boka ne ko matsafi a kashe shi, namiji ne ko mace. Haka yake hukunci saboda al'umma su gudu, su nisanta daga sharrinsu. Suna raba mutane daga tauhidi. Kuma boka kai ya taɓa baka tsoro, kai ya taɓa baka tsoro, ko ɗan bori ko wani matsayi, wallahi kai ya taɓa baka, kai ya kamata ya ji tsoronka. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, gwagwarmayar da ya yi da bokaye da kuma masihirta cewa za su ba shi tsoro, yake cewa wala akhafu ma asharaktum wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha a rabbi shay'a. Yace ba zan taba jin tsoron abin da kuke hada Allah da shi ba sai abin da Allah madaukakin sarki ya so da ni.
Wallahi dan boka ko matsafi bai isa ya ma wani abu ba cikin rayuwarka ta duniya. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba su isa su cutar da kowa ba ko su amfanar da kowa sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya so. Wai musulmi mai tauhidi ya zo yana jin tsoron boka ko yana jin tsoron wai matsayi. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaikum sultana. Ta yaya kai mai tauhidi zaka jin tsoron wai boka? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ta yaya zan jin tsoron wasu layu ko wasu gudunma, wasu abubuwan da kuke yi na hada Allah da wani? Wala takhafuna annakum ashraktum billah, ku ba ku ji tsoron kun hada Allah da wani ba. Kai ni baka ji tsoro na ba, ni zan jin tsoron ka. Baka ji tsoron mutanen da ke da tauhidi ba. Kai boka ko masihirci baka ji tsoron mutumin da yake da aqida ba. Shi mai aqida je jin tsoron ka, kayan tsumma. Wallahi mu ba ma jin tsoron ko wani irin, ko masu gidajen su ba ma jin tsoron su. Waɗanda suke sanya su cikin wannan hadari, aljanu, wai aljanu. Yo kai kin aljanin ma mi zai iya yi bale kai kin? Haka Annabi Ibrahim ya mushrikan zamani suka tsoratar da shi, bokayen suka tsoratar da shi, za su gigita shi, za su ba shi tsoro. Ya ce wallahi ba na jin tsoron abin da wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaikum sultana. Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn. Da mu da ku, wani ɓangare ne daga cikin matsafa da wanda yake kan tauhidi, wani ɓangare ne yake cikin aminci? Wannan magana da suke yi wallahi kuskure ce, kuma tana da hadari. Kuma muna faɗin ta ne ma'aziratan ila rabbikum, don mu yanke hamzari wajen Ubangiji. Wala allahum yattaquna, ba mamaki shi tsoron Allah su daina. Da dukkanin bokaye tun daga namu nanan gida, kamar da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Mu fara da gida, tun bokayen duniya na duniya namu nan, matsafa da kuma na duniya gaba ɗai, su tuba su koma ga Allah. In mutum ya mutu akan wannan, wallahi ya mutu akan kafirci. Domin babu shakka masihirci ko boka ko dan bori, babu shakka in dai ya mutu akan haka, wallahi yana cikin hadari mai girma. Babu shakka ya mutu akan kafirci, saboda tsahi kafirci ne, kafirci ne. Kuma hatta Allah maɗaukin sarki cewa ma masu irin wannan in sun ka mutu ka nema musu gafara. Bai dace kai musulmi ka nema ma mushriki gafara. Haka Allah ya ce ma manzansa alaihi salam, yake cewa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ce bai dacewa ga annabi, wannan fa annabi an ka faɗa ma, bai dacewa ga kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan da waɗanda suke da imani musulmai mumunai, an yastaghfiru lil mushrikina, su neman ma wanda ya mutu akan tsafi, wanda ya mutu akan shirka, su neman mishi gafara wajen Allah. Bai dace ma ka ce Allah ya ji kanshi ba in dai har ya mutu akai, bai dacewa ka nema musu gafara. Kuma wannan magana mun barranta da ita, mu ga Allah muka dogara. Kuma shugabanninmu shugabanni ne waɗanda suna jin kira na malamai, shugabanni ne da suna amsa kiran malamai. Mu wannan magana mun barranta da ita saboda haɗarinta, ba ma tare da su 100%. Allah muka dogara da shi. Kuma tun farko malamai suke yin addu'o'i Allah ya kare ƙasanmu, shi hau da shugabanninmu kan abin da yake daidai. Allah shi haɗa kan al'umma ƙasanmu da sauran ƙasashe na musulmai gaba ɗaya. Amma shirka haɗari ne mai girma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi sai yake cewa bai dacewa, daga cikin manya-manyan zunubai shine shirka, haɗa Allah da wani, bokanci. Kuma ya ga ce bokanci, kada ka yi tsammanin wai sai mutumin da yake ƙarƙashin kuka ko ƙarƙashin wani icce cikin daji zamna ko cikin wata bukka ya yi wata mummunar shiga. A'a, shi bokanci ko da cikin biro kake da AC na buga ka, ko da ka kawo kur'annai bayan ka ka aza, aiki ne bokancin, ba wai suffa ba ce. Kun gane ko? Dan yanzu bokayen ba su a ce musu bokaye, musamman bokayen da a cikin birane, wani biro gare shi, To kaka yi tsammanin wai sai wanda yake ƙarƙashin icce zamne. A'a, kwalbar giya ce aka juye aka sa ta cikin kwalbar ruwan Zamzam, ko mu ce ruwan giya ne aka juye ruwan Zamzam, aka zuba ruwan giya cikin kwalbar ruwan Zamzam ko kwalbar da ake sa ruwan Zamzam ciki. Giyan nan har yanzu tana nan matsayin ta giya. Dan an sa ta cikin kwalbar ruwan Zamzam ba za ta sa ta koma ruwan Zamzam ba, har yanzu giya ce. Dan ka komo cikin birni ka sai babban mota, kana ɗumka manyan kaya, kana da biro, wai har yanzu in kana shirka boka kake. Allah ka kare mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-ishraku billahi, hada Allah da wani. Sai annabi ce wa uququl walidaini, da saba ma iyaye, yana daga cikin manya manyan kaba'ir. Kaga daga shirka zunubi mafi girma, sai annabi ce al-uquq, saba ma iyaye, uququl walidain, mutum ya saba ma uwayen shi guda biyu, ya ƙi bin abin da suka umarce shi, ko ya muzanta musu, ko yana jin daɗi su suna cikin uquba, ko suna cikin rashin jin daɗi. Sai Abubakar ta yake cewa wa kana muttaki'an, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kasance yana shinkide, ya dan shinkida haka saman, bi ma'ana ƙasa. Fajalasa, annabi sai tashi zamni. Faqala, sai annabi ya ce wa ala wa qawlu zuri wa shahadatu zur, ala wa qawlu zuri wa shahadatu zur, da magana ta ƙarya da kuma shaidar ƙarya, magana ta ƙarya da shaidar ƙarya. Wai dan a ƙara nuna maka haɗarin abun, annabi yana zamane lokacin da yake magana, amma wajen shaidar ƙarya da kuma maganar ƙarya sai annabi ya tashi zamni. Shine ma'anar wa kana muttaki'an, annabi yana shunkuɗe, ya ɗan shinkiɗa yana maganar shirka ga Allah da kuma saba ma iyaye, sai annabi tashi zamne, sai ke cewa ku saurara, ala, ku saurara, wa qawlu zuri wa shahadatu zur, da faɗar magana. Qawlu zur shine ka faɗi magana ta ƙarya, wa shahadatu zur, da kuma ka yi shaidar ƙarya, ka yi maganar ƙarya kuma sannan ka yi shaida akan ƙarya, maganar ƙarya da shaida akan ƙarya. Muttafaqun alai. Faƙulna laita, haka ne ko? Faƙulna laitahu sakata. Lokacin da annabi ya ta maimaita wannan magana, annabi ya ta maimaita wannan magana, shine yake cewa fama zala yukarriruha, annabi bai gushe ba yana ta maimaitawa, wa qawlu zuri wa shahadatu zur, wa qawlu zur wa shahadatu zur. Sai suka ce fama zala yukarriruha hatta qulna, annabi bai gushe ba yana ta maimaita wannan magana, da maganar ƙarya da shaidar ƙarya, da maganar ƙarya da shaidar ƙarya, hatta qulna, sai mu sahabbai sai da muka ce laitahu sakata, kai ina ma annabi ya shiru haka nan, ina ma a ce annabi ya shiru haka nan ya bar zancan, saboda yadda annabi ya ta maimaita maganar shaidar ƙarya da maganar ƙarya, shaidar ƙarya da maganar ƙarya, kana ƙarya kuma kana shaida abin da yake ƙarya ne. Na'am.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس ويمين الغموس. رواه البخاري. اليمين الغموس التي يحلفها كاذبا عامدا سميت غموسا لأنها تغمس الحالف في الإثم.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. حديث نبي cikin wannan babi daga Abdullahi dan Amr, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa, qala, yake cewa alkaba'iru, su manyan zunubai, manya manyan zunubai, na farko al-ishraku billahi, hada Allah da wani, hada Allah da wani. Kaga annabi ya sake maimaitawa, manya manyan zunubai, hada Allah da wani. Wallahi zuwa wurin bokaye yana da hadari, ko ya zamanto tsafi, kai musulmi ka zamanto kana tsafi cikin rayuwarka, wallahi hadari ne mai girma. Mu guji fadawa cikin shirka.
Mu guji zuwa wajen bokaye ko malaman tsibbu ko 'yan bori, wallahi mu guje su. Kuma kowace siga suka bayyana a kai. Kun san canza ma abu suna bai sa ya sake ma'ana. Dan boka ka ce malam, wallahi bai koma malam. Dan mushriki matsafi ka ce ka je neman taimako, wallahi bai sa ya zama to abin ƙwarai. Canza ma abu suna bai sa ya sake ma'anarsa. Wani bi mukan yaudaru, mutum zai tai wajen boka ko wajen malamin cibbo, shi ma boka ne, ba ma masu ana cewa malami an karrama, wai ma'ana dan a sake ma abun, ko a ce mun tayi biɗar taimako ko mun tayi wajen neman laƙani. An gane ko? Wallahi hadari ne mai girma. Kuma wasu yayin da suka je ba su san mutunan ba, ko wasu ba sa gane boka, wasu ba sa gane boka saboda ya siffanta da siffa irin ta malamai, ko ya yi sanarwa cikin gidan radio cewa yana maganin kaza, yana maganin kaza, baka san boka ne ba. Ko ya kawo kur'annai gabansa ya aje, kaje waje ne, ba shi zai sa ya zamanto malam ba. Kamathalil himari ya hamilu asfara, kamar jaki ne wanda aka lodo ma littattafai. In ka zo ma jaki kaɗa, ko ka zo ma jaki kur'annai, yana bambance abin da kaɗa da abin da kur'annai, duk abu guda ne, shi da ya zo mai. To haka dan kaga wai mutum ya siffanta da siffa ta malami, ba shi ke sa ya zamanto malami ba, in har ba abin da yake yi na malamai ne ba. Kuma mu guji, akwai alamomi da ake gane, an gane boka ko matsafi, an gane ko, akwai hanyoyin da ake gane su. Min alamati sahir, alamomin da ake gane wane boka ne, ko wane mushriki ne, ko wane matsafi ne, ko wane ɗan ta'adda ne, ko da ya siffanta da siffa ta malami. Kamar da muka ce, ba wai sai mutumin da a cikin daji ba ne ba. A da haka ake yi cewa boka mutumin da a cikin daji ƙarƙashin gawo ko kalgo ko kuka. A'a, yanzu waɗanda suna da biro, wasu ma maktaba gare su, za su aza kur'annai bayan su. An gane ko? Min alamati sahir, yadda za mu yi mu gane wane matsafi ne ko ɗan bori ne ko boka ne. In ka zo wajen mutum, ko kanka kakkai, ko ɗan uwanka kakkai, ko ka je neman wani abu wurinsa na magani, in ka zo na farko mutum ya ce ma muna son mu san sunan mutunan da sunan mahaifiyar shi, to wallahi ka ruga da gudu, gudun da in ka ga zaki, gudun da za ka yi in ka ga zaki, haka ka ruga da gudu kai ta da wuri ne. Boka ne. Duk wanda zai tambaye ka sunan mutunan ko sunanka da sunan mahaifiyarka, wallahi boka ne. Ko ya ce ma a ɗebo muna wani abu na jikin mutunan, ka ɗebo gashin shi, ko ka ɗebo tuwahin shi, ko ka ɗebo zuhan shi, ko ka yanko wani abu da yasa, wallahi boka ne, ka nisanta daga gare shi. Ko ya ce ma ka yanka dabba, shi baka launin da za ka yanka na dabbar, ya ce kakka yanka hwara sai baka, ko in kaza ce kakka yanka hwara sai baka, ko ya ce kakka yanka baka sai hwara, shi can shi dangana ma wannan maganar da cewa sai dabba iri kaza za ka yanka, wallahi boka ne, ka nisanta gare shi. Wanda za ka zuwa wurin shi kashe yana wasu maganganu da ba a fahimtar su, yana wasu maganganu yana ɗaga idanu sama, an gane ko, yana maganar da baka fahimta abin da yake hudi, ba wai wani harshe shi ba, maganganu ne yake yi wata barbara, an gane ko, duka yana daga cikin alamar gane boka. Ko shi rubutun da sama ta dawo ƙasa, an gane ko, inda larabci ya ko da ajami ya yi ba'un ta cike ko ainun a yi ta baibai, ko kaga an yi rubutu abin da bai da shi ɗaya sa abin da rubuta, matsahi ne, boka ne, ka nisance shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin mutum uku da Annabi ya zana waɗanda ba su ga aljanna har abada, shine Annabi ya ce mutumin da ya gaskantar da Masihirci, ya gaskantar da boka. Yana daga cikin alamar gane boka, ka zo wurin shi, shi faɗa ma abin da ya kawo ka. Kun gane ko? In ka zo sai ce ai ga abin da ya kawo, ko shi faɗa ma sunanka, matsafi ne, boka ne. Ka ruga da gudu ka bar shi in kana son ka rabu da Allah lahiya, in kana son ka nisanta da imaninka. Koko shi baka wani abu, shi ce sai ka zo bakin hanya, tsakiyar hanya, tsakiyar magama, ka turbude shi ko ka shahwa shi ko ka yi wani abu, ya ce ma sai ka zo tsakiyar hanya. Wannan duka suna daga cikin hanyoyin da ake gane boka. Hanyoyin suna da yawa, hanyoyin da ake gane bokaye, wanda ba mamaki wanga sati in yi na wani malami mu hau kansu in Allah ya yarda, Juma'a. Saboda abu akwai hitina, mutane wasu sukan zuwa ne da neman taimako, amma sai su fada hannun bokaye ba tare da sun sani ba. To ƙara a fallasa, in ka ga kaza da kaza da kaza, to mutunan nan boka ne, ka nisance shi, ka nisance shi. Kuma ko da abin da ake yi yana yi, haɗari ne, kafirci ne, yana mai da mutum kafiri. Haka Allah ce: wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kafirci ne bokanci ko zuwa wurinsu. To alamomin bokaye suna da yawa. Alamomin boka da ka ga irin waɗannan alamomi da muka zana ma, to alama ce ta mutum nan boka ne, masihirci ne, matsafi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ishraku billah, hada Allah da wani, yana daga cikin bi ma'ana manya-manyan zunubai, wa huququl walidaini, da saba ma iyaye, wa qatlun nafsi, da kisa, kashe rai ba tare da haƙƙi ba, ka kashe mutum ba tare da haƙƙi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai mafi girma. Shi yasa Allah ya alƙawari cewa duk wanda ya kashe mutum da gangan, to sakamakon shine wutar jahannama, kuma zai dawwama cikin ta har abada. Ka ƙara rayuwarka ba kashe mutum ba, ko ga kuskure ka kashe mutum, to kana cikin hadari mai girma, balle da gangan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yaminul ghamus, da rantsuwa ta ƙarya, ita ce yaminul ghamus. Ka rantse da Allah kuma ƙarya kake yi dan a yarda da kai, kuma sai ka kayi ƙarya, laifi ce. Ƙarya tana daga cikin kuma manyan zunubai, kuma yau sai ka rantse da Ubangiji dan a yarda da kai, a yarda da abin da ka faɗi. Yanzu sai ka haɗa Allah kuma cikin rantsuwa, kuma alhali ka san ƙarya kake yi. Shine al-yamin al-ghamus, rantsuwar ƙarya, mutum ya rantse akan ƙarya. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Malai yake cewa al-yaminul ghamusu, rantsuwar ƙarya, allati yahlifuha kadhiban amidan, shine mutum ya rantse akan ƙarya kuma da gangan, ita ake kira yaminul ghamus. Ka ce wallahi kaza, kuma ka san ƙarya kake yi, kuma ka rantse da Allah. Ina ma a ce kayi ƙarya ka baka ma rantse da Allah ba, in ma akwai laifi cikin ƙarya. To ai ma Annabi ya ce mana hadisi na farko, ƙarya tana daga cikin manyan zunubai ko? To kuma yanzu ka rantse da Allah kuma kan ƙarya. Shi yasa ita wannan bata da kafara. Rantsuwar ƙarya bata da kafara, babu, bata da kafara, babu wani laihi, babu wani abu da za ka yi Allah shi ya yi ma ita. Sai dai malamai suke cewa sai dai taubatan nasuha, tuba nagartacce, tabbataccen tuba, amma bata da kafara. Eh, ka san Allah ma cewa in kan rantse da Allah kan wani abu, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah bai kama ku da rance-rancen da kuke yi na lagau. Ina kwana, lahiya la wallahi. Ina zaka, zani masallaci ne wallahi. Kana da kaza, komai sai ka ce wallahi. Wannan Allah bai kama mu da waɗannan rance-rancen. Sai Allah ce zai kama mu ne da rantsuwa wadda mun ka kudurta ta cikin zukatanmu. Dole ita tana da kafara. Fa kaffaratu it'amu asharati masakin. Kafara ta shine ko ka ciyar da miskini 10, ko ka ciyar da su, ko kai azumi guda 3. Kafarar rantsuwa kenan ko? To amma ita rantsuwa akan ƙarya, ita ba ta da kafara. Babu wani abu da za ka yi Allah shi ma ita. A ce ka yi kaza da a ɗauke malahin, ba ta da, saboda munin laihinta. Abinda an ka ce ma bai da kafara, laifinsa ya kai tsanani ne. Shi ya samu guji rantsuwa akan ƙarya, musamman 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa. Mutum ya ce ma ya rantse da Allah Abin nan ya yi haka gare shi, kuma ko bai so shi haka nan ba, kuma kada yake yi fa. Ba sai ka yi rantsuwa cikin kasuwancinka ba. In ma miliyon kake so ka saida, ce a bani miliyon, in bai sai ya tai shi. Amma sai kai ta rantsuwa kuma alhali ƙarya ce, ko ba da gaskiya, menene na rantsuwa? To shine malai yake cewa al-yaminul ghamus allati yahlifuha kadhiban amidan, mutum ya rantse da Allah madaukin sarki da gangan kuma yana ƙarya. Summiyat ghamusan, malai ce an kira ta da ghamus, yake cewa li annaha taghmisul halifa fil ismi, tana tunkuda mutum ne cikin laifi, cikin zunubi, mai rantsuwa akan ƙarya. Muna ganin lokaci ya tahi kuma ba mu kai ko ina ba. Abinda dai muke kira ga 'yan uwa, a kiyayi duk abin da yake zai bata ma addini, duk abin da zai jayo ma Allah shi hushi da kai, ya nisantar da kai daga rahamarsa, wallahi mu kushe shi. Mu yi karatu, mu san hanyoyin da za mu yi mu gane boka ko ɗan bori ko matsayi, don mu nisanta daga haɗarinsu ko faɗawa zuwa wurinsu da sunan biɗar taimako ko da sunan neman magani, mutum shi fada cikin halaka. Allah ka kare mu. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.